Harka ta siyasa in suka shiga, su san mutuncin kansu, su riƙe gaskiya, su riƙe amana. Duk wanda za su bi, su bi shi saboda Allah. Sannan kuma kakka bi mutum ba tare da agreement ba, don yanzu duniya ta canja, in mutum za ka yi masa aiki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo wannan gida ne domin na faɗakar da matasanmu game da yanayi da suke ciki a yanayin siyasa da kuma yau da kullum. Hakikanin gaskiya, yadda ake tafiya a siyasar ƙasar nan, in ka duba rayuwar matasa, musamman waɗanda suka yi da ilimin addini da ilimin boko, abin tausayi ne. Duba da yadda waɗanda suke bi suke wofantar da su bayan an samu wata nasara ta siyasa, da kuma yadda in ka ɗauki rayuwar shi matashi da yadda ake haɗa rayuwar shi, more especially 'yan social media, za ka ga yadda ake haɗa rayuwarsu da rayuwar 'yan Kannywood, za ka ga abin yana ba mu mamaki. Duk da dai ba abin mamaki ba ne, mun san rayuwa. Wani za ka ga duk sanda ka zo kana masa bauta ta siyasa, amma in wani ya zo wanda barkwanci yake a gari, za ka ga ya ɗauki wannan mai barkwancin ya fi fifita shi, duba da maybe zai iya yaɗa wasu ayyukan shi a social media fiye da kai. To wannan shine dai.
A to kuna ganin cewa misali ba dama don alfanu suke yi ba su ba, don mafitar kansu?
Su 'yan siyasa? Eh, gaskiya suna yi ne yawanci don mafitar kansu, ba don mafitar al'umma ba. A kaso 100 za ka samu kaso 40 ne suke yin duk abubuwan nan saboda al'umma, kaso 60 kuma suna yi ne saboda buƙatar kansu.
Su kuwa matasan fa?
To su ma matasan suna yin, gaskiya yawanci matasa suna yin siyasa ne domin gina rayuwarsu na farko, sannan kuma da ci gaban al'ummarsu, domin muna da ƙannai da sauransu, kuma kana tunanin wasu suna da 'ya'ya, kana tunanin 'ya'yan da za ka haifa menene mafitarsu.
Ba ka ganin cewa su matasan su suka wofantar da kansu, shi yasa su kuma 'yan siyasa suka ɗauke su cewa ba wasu ababen lura ba ne ba bayan lokacin da suke buƙatar su ya wuce?
Eh to, ai in ka duba yawanci muna cewa waɗanda muke bi a siyasa iyayenmu ne. In dai kwa iyayen namu ne sun ɗauke mu yadda muka ɗauke su a matsayi na iyaye, duk sanda suka ga kana wani abu ba daidai ba, za su dawo da kai kan hanya domin ka aikata daidai. To idan kana bin nasu, kana bin su a matsayin iyaye, to su kuma yawanci ba wannan abin suke dubawa ba, za ka yi ta bi ne, in aka samu dama sai a wofantar da kai. Shine matsalar su kanshi matashi, kaga baya samun abin da yake buƙata. Mu kuma daman buƙatar mu, idan aka kai ga nasara, mutum ya ɗauko ka ya baka wani abu wanda zaka dogara da kanka.
To wane yunƙuri kuke yi domin ku ga cewa wannan abin da kuke so matasa su cimma sun yi ƙoƙarin cimma?
To na farko, a duk sanda muka samu matasa 'yan uwanmu, muna ce musu duk inda suka tsinci kansu su fara yin addu'a, domin idan baka addu'a babu inda za ka kai ga nasara. Sannan na biyu, su zama jajirtattu, su san mutuncin kansu, domin wasu suke zubarwa da kansu mutunci. Zaka ga kana bin mutum a makance, abu ne mai gida honorable ya zauna a kan kujera yana faɗo abin da ba daidai ba ne ba, kai a matsayinka na ilimi, na mai ilimi, domin kana tunanin abin da za ka samu ko ka saka a baka, sai ka dinga eh gaskiya ne, gaskiya ne wannan, ko me aka kawo. To idan ka riƙe gaskiya, ka duba Allah da manzansa, ka dubi yadda kake son rayuwar ta ci gaba, to duk sanda wani ya zo ya kawo abin da ba shi kenan ba, za ka ce a'a yallaɓai, da gyara a nan. To duk sanda ka zama na wannan mai gaskiya, shi kansa zai ji kunyar yayi wani abu ba daidai ba gare ka. To amma duk sanda mutum ya gano za ka bi shi blind, to kaga dole shi kansa ya raina ka.
To su kana ganin su matasan naku suna da wannan ƙwarin gwiwar da za su iya irin haka?
Eh to gaskiya a Najeriya muke. Saboda na ce haka, matasan gaskiya kowa kaɗan ne. Yanzu kaga kamar ni, duk inda gaskiya take, ko da zan rasa abinci, na yi imani ga Allah, tunda Allah ya halicce ni, na san kaddara ta a rubuce take, ko me nake zan samu abin da nake so. To amma wasu kuma suna tunanin yanzu ka faɗa wa mutum gaskiya, kwanan abincinka ya tsaya. To shi ya saka wannan yunwa Da fatara da talauci da aka saka wa al'umma shine yake hana su faɗan gaskiya, ko da suna da ilimin addini da na boko.
Bayan su ma kenan 'yan siyasa suna amfani da wannan kwaɗayin na matasa domin su juya su yanda suke so.
Eh to, dama ai Bahaushe ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Duk lokacin da kake nuna kwaɗayinka, to dole a jaka ta can, a jaka ta nan. Amma in ka tsaya akan ra'ayin kanka, akan ra'ayin al'umma, ka nuna kowa da buƙatar shi kuma da buƙatar al'umma, ka tsaya akan wannan, insha Allahu baka da matsala.
A ƙarshe, wane kira za ka yi da matasa domin ganin an taru an gyara?
To, ina kira ga matasa su bi iyaye, su bi Allah da sunnan manzon shi, sannan kuma harka ta siyasa in suka shiga su san mutuncin kansu, su riƙe gaskiya, su riƙe amana. Duk wanda za su bi, su bi shi saboda Allah. Sannan kuma kakka bi mutum ba tare da agreement ba, don yanzu duniya ta canja. In mutum za ka yi masa aiki, menene me ka zo da shi, me za ka yi masa, me kuma zai maka? Idan babu agreement, babu tafiya.